Rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya nemi hukumomin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr da su kawo masa 'yan wasanni biyu da ƙasar Ingila. Sai dai rahoton Marca ya bayyana ƙararra cewar Cristiano Ronaldo ya nemi a kawo masa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da kuma ɗan wasa ɗaya daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea kuwa, Al Nassr ko kuma ce Cristiano Ronaldo ya nemi a kawo masa ɗan wasa ne Marc Cucurella, yayin da a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗan wasan ya nemi a kawo masa Antony, wanda ya zama aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia. Sai dai a rahoton UOL ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta amince ne domin sakin ɗan wasa Antony zuwa ga Al Nassr matsawar ma damar an bata kuɗi da ya kai euro miliyan 50 akan ɗan wasan. Amma idan aka bata kuɗi bai kai haka ba, ba za ta saki ɗan wasa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Al Nassr ba. Ya zuwa yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ta kawo ɗan wasa Joao Felix da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda yanzu haka ma ɗan wasa yana cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr da ke wato ƙasar Australia a Salzburg, a yayin da take shirye-shiryen buga wasannin sada zumunta ko kuma ce wasannin pre-season na shirye-shiryen kakar wasan shekarar 2025 zuwa shekarar 2026. Kuma ta sai ɗan wasan ne akan kuɗi da ya kai euro miliyan 55 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Shin zuwan ɗan wasa Joao Felix da kuma ƙoƙarin ɗauko ɗan wasa Marc Cucurella da kuma ɗan wasa Antony zai iya taimaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ta lashe kofin ta a karon farko tun bayan da Cristiano Ronaldo ya fara jagorantar ƙungiyar?